Akwai 'yan uwa sun aiko tambayoyi. Na farko yana cewa menene tabbacin maganan Lailatul Qadri cewa yana faɗawa a kwanaki ne daban-daban ko dai kwanaki ayyananne guda yake?
Wato Lailatul Qadr lamarinta da mamaki, amma dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa ita Lailatul Qadri wato ana samunta a cikin wa'annan watanni, kuma tana tanakuli daga wata zuwa wata ma. Abin la'akari shine a sami a dace da ita a cikin watan Ramadana. Kuma a watan Ramadana dai kowane shekara tana nan, ana samunta a cikin 10 na ƙarshe, ran 21 kamar daren yau, da kuma ran 23 da ran 25 da daren 29 da kuma ran ƙarshen wata. To wa'annan wurare da lokuta su ne dai lokutan da ya kamata mutum ya neme ta a cikinsu. To amma in ka ce taurari yana tsaye a wuri guda ba zai yiwu ba, to ai ba zai yiwu ba sai dai in mun ɗauke ta kamar watan Ramadana. Watan Ramadana nan wata ne a cikin watanni 12. Amma Alƙur'ani ko kuma Allah ya sa masa sunan Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To duk da cewa yana cikin taurari, yana cikin watanni, shi ma yana zagayawa ya dawo. To Lailatul Qadr ma tana zagaye tare da shi ta dawo. Saboda haka cewa ita tana barin watan Ramadan ta koma wani wuri ta yanda aka ɗauka yana faɗa, ƙauli ne a mazhaban mu ma, amma ba za a yi aiki da shi ba. Shi dai mu dai mun yarda Annabi ya ce za a same ta a ranar wa a cikin kwanaki 10 na watan Ramadana, kuma Allah ya nuna masa, ya masa wahayi akan haka, ya kamata a riƙe wannan a ci gaba da shi. Wato arrajih dai hiya fi Ramadana. Fil ashr al-awakhir min Ramadana. Fi layali al-witr minha. في 21 و23 و25 و27 و29 kuma آخر الشهر. Urfi na mutane ya gudana akan ran 27 dai shine sun ɗauka, wato daren shi shine daren wato abin nan Lailatul Qadr. To haka din yana da kyau, amma dai kai ka raya duk waɗannan lokuta don ka samu. Allah ya taimake mu.